Barkamu da sake saduwa ga muhimman kan labaran duniya. Zaɓen ƙasar Hungary ɗazu-ɗazu nan ne aka sanar da labaran Viktor Orban, Prime Minister wanda ya share kusan shekaru 16 yana kan wannan mukami, ya aiki da saƙon taya murna ga abokin adawa kenan Peter Magyar. Za ku ji kuma cewa a Haiti akalla mutane 50 ne suka rasa rayukansu biyu bayan wani turmutsutsi a daidai lokacin da ake gudanar da wani biki a wani gidan tarihi. A Najeriya kuma, wani hari kuskure ko bisa kuskure kenan da sojoji suka kai ya hallaka mutane akalla 56 a wata kasuwar mako-mako a kan iyakar Borno da Yobe. Ga labarin yadda muka sami su, soma da wannan labari daga ƙasar Hungary kenan. Firaminista mai ci wanda kuma ya je zaɓe ya aiki da saƙon taya murnar lashe zaɓe ga abokin hamayyarsa kenan Peter Magyar. Viktor Orban ya share kusan shekaru 16 a wannan mukami, yana ɗaya daga cikin abokanin tafiya ko waɗanda suke ɗasawa da Donald Trump da kuma Vladimir Putin, waɗanda yanzu haka suka rasa babban aboki a ɓangaren Turai wanda zai iya haifar da babban cikas biyo bayan haka. Hungary ta zaɓi Turai, martani kenan daga wasu shugabanni na yankin, wanda von der Leyen, Ursula von der Leyen, ta bayyana cewa Hungary ta zaɓi Turai kuma Turai ma ta zaɓi Hungary. Wasu martani daga ɓangare ɗaya kenan, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron yana bayyana cewa tare muna da ƙarfi, za mu aiki tare kuma ƙasar za ta dawo da hanyar ta Turai. Kalamai kenan na shugaban ƙasar Faransa 'yan lokuta bayan da firaministan Hungary wanda ya sha kayi a zaɓe Viktor Orban ya aiki da saƙo zuwa Peter Magyar. A yau Lahadi ƙasashen Iran da Amurka sun tashi baram-baram ba tare da cimma nasara ba a zaman taron tattaunawa da ya gudana a Islamabad na ƙasar Pakistan. Tattaunawa da Iran ta tsaya kan bakarta cewa ba makafa sai ta ci gaba da ƙoƙarin mallakar makamin nukiliya. Irin wannan zama ba shi dai ne na farko ba da aka yi tun tsakanin Amurka da Iran kenan tun a shekara ta 1979. Duk da wannan matsaya da aka cimma tsakanin ƙasashen biyu, Amurka tana mai cewa za ta baiwa ƙasar ta Iran lokaci da cewa ta dakatar da hare-haren haɗin gwiwa da take kaiwa da Isra'ila kan ƙasar ta Iran. Sai dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da baiwa dakarun ruwa na ƙasar izinin tarwatsa bamabamai da Iran ko kuma na'urori kenan masu tarwatsewa da ta saka a wannan tsibiri na Hormuz. Rahotanni da ƙasar Iran na bayyana cewa Mojtaba Khamenei, sabon shugaban juyin juya hali na ƙasar, na ci gaba da murmuriya biyo bayan raunuka da ya samu a fuska da kafa a harin da Amurka ta kai da Isra'ila wanda ya sandiyar mutuwar mahaifinsa, labarin da wasu makusantansa suka tsegunta wata kafa. Rahotanni na bayyana cewa Mujtaba ya samu rauni a fuskarsa wacce kuma ke buƙatar kulawa da ta dace. Majiyar ta bayyana cewa Mujtaba na bayyana ko bayar da umarni ta hanyar aiko da murya, wanda aka kuma bayyana cewa ko zaman tattauna tsakanin Iran da Amurka wanda ya gudana a Islamabad na ƙasar Pakistan, wasu ya bayar da wasu umarni ga wakilai da suka wakilci Iran a wannan zama.
RFI.
A Haiti akalla mutane 50 ne suka rasa rayukansu biyo bayan wani turmutsutsi a daidai lokacin da ake gudanar da wani biki a wani gidan tarihi da ke tarbar baki 'yan yawon buɗe ido a Citadel Henry. Rahotanni na bayyana cewa akasarin waɗanda suka rasa rayukansu sun hada da matasa, kamar yadda ministan al'adu Emmanuel Minar ya sanar. Emmanuel Minar ya karasa da cewa mutanen da aka gano da su sabon raunuka, likitoci na ba su kulawa da ta dace, inda aka kuma bayar da izini na ci gaba da neman wasu da ake kyauta zaton sun ɓata. Firaministan ƙasar Alix Didier Fils Aime cikin jimami ya aike da saƙon ta'aziyya ga iyalan waɗanda lamarin ya ritsa da su. Ana fargabar samun karuwar mutane da suka rasa rayukansu baya ga 56 da aka sanar da sun mutu, galibi 'yan kasuwa, yayin da wasu 14 kuma aka kwantar da su asibiti biyo bayan wani hari bisa kuskure da aka kai a wata kasuwar mako-mako akan iyakar Borno da Yobe a Najeriya kenan. Lamarin ya faru ne a kasuwar Jili wacce ke tsakanin ƙananan hukumin Gubio da Geidam na jihar Borno da Yobe a jiya Asabar. Ƙungiyar Amnesty International a Najeriya ta fitar da wani rahoto da ke bayyana adadin mutanen da aka sace waɗanda yawan sai kai 1,100 a faɗin arewacin ƙasar tsakanin watan Janairu zuwa Afrilun 2026. Ta wannan rahoton daga wannan ƙungiya mai zaman kanta Na nuna ƙarara sakaci da ake fuskanta ta ɓangaren tsaro a wannan yanki na Najeriya. Ga shirinmu na gaba.
Kamar yadda muka saba tun fara yaƙin Amurka da Isra'ila kan Iran, a wannan makon ma shirin zai leƙa Gabas ta Tsakiya, inda ɓangarorin da ke rikici da juna suka amince da tsagaita wutar kwanaki 14 a yaƙin da suka shafe sama da kwanaki 40 suna gwabzawa. Ƙasar Pakistan, wadda ke jagorantar shirin tare da taimakon ƙasashen Masar da Turkiyya, ce ta miƙa daftarin yarjejeniyar tsagaita wutar ga ɓangarorin biyu a lokuta daban-daban, daftarin da sha bamban da wanda shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar tun da fari. Daga cikin sharuɗa 10 da Tehran ta gabatar akwai kawo ƙarshen hare-haren da Amurka da Isra'ila ke kaiwa cikin ƙasar da kuma daina ruwan bama-bamai da rundunar sojin Isra'ila ke yi kan ƙawayenta na Hezbollah da ke Lebanon. Haka ma gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta buƙaci a ɗage takunkuman da Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka da kuma Ƙungiyar Tarayyar Turai suka lafta mata, musamman kan harkokin da suka shafi cinikayya. Sauran sharuɗan sun haɗa da lafta harajin dala miliyan 2 akan duk wani jirgin dakon mai da ke son ratsa mashigin Hormuz, kuɗaɗen da ta ce za ta raba tsakaninta da ƙasar Oman. Gwamnatin Tehran ta ce kuɗaɗen da za a samu daga jigilar jiragen za a amfani da su don sake gina muhimman wurare da hare-haren Amurka da Isra'ila suka lalata, yayin da a nata ɓangaren za ta yi fatali da neman diyar barnar da aka yi mata. To kamar yadda aka yi tsammani dai, ƙasashe da dama su yi maraba da wannan yarjejeniyar, ciki har da Majalisar Ɗinkin Duniya da ita kanta Isra'ila da ake ganin tun farko ita ce Amurka ke yi wa wannan yaƙin. Kuma a wannan Asabar Islamabad za ta karɓi bakoncin tawagogin ƙasashen biyu don ganawar keke da keke. Sai dai tuni masana suka fara nuna shakku a kan yiwuwar ɗaurewar yarjejeniyar, lura da yadda Isra'ila ke ci gaba da kai har kan mayaƙan Hezbollah da ke ƙasar Lebanon. Dr. Ibrahim Adamu, masani a cibiyar nazarin Gabas ta Tsakiya da ke zaune a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, ya yi mana tsokaci a kai.
A gaskiya wannan yarjejeniya ba mu kallon shi a matsayin wanda zai daure ba ma zai je ko ina ba, tun da yarjejeniya ne da aka kulla tsakanin ƙasar Amurka da Iran, kuma wanda ya saba da bukatun ƙasar Isra'ila da kuma bukatun wato Gabas ta Tsakiya kenan. A na farko, abin da ya shafi mashigan Hormuz, su wannan ƙasashe a lalle suna so a tabbatar da wannan waje a buɗe. Kuma daga ɓangaren Iran ta ce wannan mashiga ba zai taɓa dawowa kamar yadda yake a da ba. Sannan abin da ya shafi a wato kungiyoyi wanda suke na Lebanon, a Hezbollah kenan, da Ansar na Yemen da sauransu, ita ƙasar Iran ta ce ba za ta taɓa daina taimaka ma wannan kungiyoyi ba. Kuma ƙasar Isra'ila kuma ta ce wannan kungiyoyi a lalle, musamman wato Hezbollah ma, a ba ta cikin wannan yarjejeniya. Sannan abin da ya shafi a wato biyan diya na abin da ita ƙasar Iran ta yi asara, a za ka ga shi ma duk an yarje mata a cikin wannan yarjejeniya, wanda kuma idan ka kalla za ka ga waye zai biya wannan asara, wato ƙasashen GCC ne ko Amurka ko kuma ƙasar Isra'ila. So in ka kalli wannan matakai za ka ga wato yarjejeniya ne wanda bai kammala ba, kuma babu shakka za a iya dawowa gidan jiya.
'Yan sa'o'i bayan amincewa da yarjejeniyar tsagaita wutar ta kwanaki 14, Amurka da Iran sun zargi juna da karya yarjejeniyar, lamarin da ya kai ga Iran ta sake datse mashigin ruwan Hormuz jim kaɗan bayan buɗe shi da ta yi. Don sanin makomar ƙoƙarin da masu shiga tsakani ke yi, Nura Ado Suleiman ya tattauna da masanin siyasar ƙasa da ƙasa Dr. Riyauddin Zubairu Maitama na Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya.
Shi abin da ya assasa yaƙin yana nan a ƙasa, ba a warware shi ba. Mecece wannan manufar? Babban manufa Afirka da Isra'ila shine karya gwamnatin Iran ko gurgunta gwamnatin Iran. Sannan na biyu, in ba su iya karya gwamnatin Iran su gurgunta ta ba, su tabbatar da sun ragargaza dukkanin ƙarfin soji da Iran take da shi, musamman fasaharta ta makamai masu linzami da kuma fasaharta ta jirage marasa matuƙa da kuma na fasaharta ta nukiliya. Ko kuma a ɗaya ɓangaren Iran suna ganin wani abu ne da suke amfani da shi domin kare kansu su ci gaba da wanzuwa a matsayin ƙasa, a matsayin gwamnati. To wannan sabar yarjejeniyar da aka gani kawai so mun taɓa ne, domin ko kowane ɓangare bai sami yadda yake so ba.
An sa rai, amma har yanzu akwai sauran rina aka ba.
Da sauran rina a kafa. Na tabbatar maka Isra'ila da Amurka da muka sani, na tabbatar Isra'ila in ba wani mataki ta samu.
Sosai daga duniya na soji ko na takunkumi ko na tattalin arziki ko kuma na Amurka ta juya mata baya. Isra'ila sai ta kuma assasa irin wannan yaƙin domin ba su cimma manufarsa ba.
To yanzu idan muka kalli waɗannan kwanaki 14, a ranar Juma'a Pakistan za ta karɓi bakuncin wakilan ɓangarorin biyu za su tattauna a babban birnin ta Islamabad. Sannan gefe guda mun ga wata sanarwa ta daban da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce tare da Faransar da kuma wasu ƙasashe 14 suna wani yunƙuri na ganin an buɗe mashigin ruwan Hormuz cikin ruwan sanyi, amma baka ganin wannan yunkuri daga ɓangarori guda biyu zai taimaka a dai cimma gaci kafin karewar wa'adin wannan kwanaki 14 a cimma yarjejeniyar dindindin?
To, ma damar kowane ɓangare ya ci gaba da zafafa abin da yake so ya cimma a kan rikicin, cewa bai sassauta matsayarsa ba, to da wuya bayan kwana 14 a iya samun wata yarjejeniya mai ɗorewa. Bugu da ƙari, idan ƙasashen da suka shiga tsakani, ciki har da Faranshi, aka samu manyan ƙasashe da za su tausa Amurka su tausa Isra'ila ta sassauta matsayarta a kai, to za a iya samun zaman lafiya mai ɗoriya ko yarjejeniyar ta ɗore. Sannan kuma in har wannan yarjejeniya ta haɗa da Hezbollah ko kuma ta haɗa da Lebanon.
Na ga abin da ake takaddama a kai kenan yanzu haka.
Yawwa, to kaga wannan abu ne da yake takaddama da dole kuma zai sa zaman lafiyan shi kankin kansa ya rauni. Kowa ya sani cewa shigar Hezbollah cikin wannan yaƙin ya daɗa tasirin nasarar da ɓangaren Iran ya samu a kan yaƙin. To wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da zai iya shafar wannan yarjejeniya ta wanzu, ta ci gaba da ɗorewa ko ta ruguje. Mutuƙar har Hezbollah ta ci gaba, wanda kuma garkuwa ce ga Iran. Hezbollah ƙungiya ce da Iran take ba tallafi, kuma Iran na kallanta a matsayin wata garkuwa a kusa da Isra'ila. So duk wani yunkuri na Iran kuma ta koma baya ta ƙyale Isra'ila ta ci gaba da raunata Hezbollah, ina ganin zai iya kawo tasgaro ga wannan yarjejeniyar zaman lafiya.
Ana tsaka da yayyafa wa rikicin ruwan sanyi, Isra'ila ta ƙaddamar da muggan hare-hare a Lebanon inda ta kashe sama da mutum 300, galibin su fararen hula, kamar yadda za a ji a wannan rahoton da Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana.
Dakarun sojin Isra'ila sun kaddamar da hare-haren da makamai masu linzami kan unguwanni sama da 100 a cikin mintuna 10 kacal, duk da ikirarin cewa sun hari mayaƙan Hezbollah ne, amma harin ya ƙare ne kan fararen hula. Rundunar Civil Defense ta Lebanon ta ce zuwa yanzu an tabbatar da mutuwar mutane sama da 250, yayin da ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta ce mutane fiye da 700 sun jikkata. An jiyo ƙarar fashewar makamai a babban birnin ƙasar Beirut, baya ga waɗanda aka jiyo a lardin Dahiye na kudancin Beirut, guraren da ake hasashen nan ne maɓoyar mayaƙan Hezbollah. Kafafen yada labarai na Isra'ila da Lebanon sun hakaito ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross na cewa adadin mamatan ka iya kaiwa 300 nan da kowane lokaci. Da yake mayar da martani, ofishin shugaban ƙasar ya ce wannan hari na Isra'ila zallar mugunta da keta ne, wanda kuma kai tsaye yunkuri ne na aikata kisan kiyashi, abin da ya ci karo da dokokin duniya.
Tuni dai ƙasashen duniya suka yi tir da Allah wadda da harin da aka yi amannar cewa shine mafi muni da aka kai yankin Gabas ta Tsakiya tun faro yaƙin yau da sama da kwanaki 40. Da yake mayar da martani kan harin, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi fatan ganin yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma tsakanin Amurka da Iran ta kai ga shafar Lebanon.
Notre souhait dans ce contexte, c'est de nous
Fatanmu a wannan yanayin na tsagaita wuta a wannan rikicin shine ya shafi Lebanon, banda haka da sauran abokanan hulɗa da ke da hannu a wannan mataki na ganin sun shimfiɗa tsari da zai yi aiki tsawon watanni, da sa ran ganin Amurka da Faransa na daga cikin waɗanda ke da hannu a zancen. A ɗaya matakin, yana da tasiri da ƙarfin ganin a kawo goyon bayan da ya dace ga ƙasar Lebanon, hanyar da za ta kai ga baiwa rundunar ƙasar cikakken ƙarfin da ya dace don kare faɗin ƙasar a yaƙin da suke yi da ƙungiyar Hezbollah.
Territoire et lutter efficacement contre le Hezbollah.
Yanzu kuma shirin zai karkata zuwa Najeriya, inda wasu jerin hare-hare da 'yan bindiga suka kai a yankuna 10 na jihohin Kebbi da Neja a arewa maso tsakiyar Najeriya suka yi sanadiyar mutuwar aƙalla mutum 60 duk a cikin makon. Sharkatan tsaron ƙasar ta tabbatar da asarar rayukan ɗimbin sojoji a harin da 'yan ta'adda suka kai sansanin sojin da ke Benisheikh A jihar Borno a arewa maso gabashin Najeriya. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
Sharkwatar tsaron Najeriya cikin sanarwar da ta fitar mai ɗauke da sa hannun kakakinta Michael Onoja a yammacin jiya Alhamis ta ce sojin ƙasar da dama sun rasa rayukansu a harin da 'yan ta'addan suka kai kan sansanin Bani Sheikh wanda ya faru da tsakar daren Laraba wayewar garin jiya. Kuda yake sanarwar ta ce dakarun suma sun kashe tarin 'yan ta'addan. Wannan sanarwa dai bata ambaci hare-hare kan sojojin da ke Fuka da Munguna ba, sai dai ta ce sojoji da dama sun mutu a wannan hari ba tare da bayar da alkalma ba, wanda ta ce tun farko 'yan ta'addan sun fara galaba kan sansanin na Bani Sheikh ne gabanin isowar wasu dakaru daga rundunar Operation Haɗin Kai waɗanda suka fatattake su tare da kashe da dama daga ciki. Wasu majiyoyi da kafofin labaran Najeriya suka kafa hujja da su sun ce 'yan ta'addan sun kashe Brigadier Janar Usaini Brema a sansanin na Bani Sheikh wanda ke matsayin irinsa na biyu cikin watanni 5 da ƙasar ke gani, wato bayan kisan Brigadier Musa Uba a watan Nuwamban bara.
Dangane da matsalar ta tsaro, a ranar Larabar ƙarshen mako Amurka ta buƙaci 'yan ƙasarsa da su dakatar da yin balaguro zuwa Najeriya, sannan ta nemi wasu daga cikin jami'anta su fice daga ƙasar ta yammacin Afirka. A wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X, ma'aikatar kula da harkokin wajen Amurka ta bayyana matsalar rashin tsaro a sassan Najeriya a matsayin dalilin ɗaukar wannan matakin. Sanarwar ta zayyano fashi da makami da garkuwa da mutane da hare-haren ta'addanci a matsayin matsalolin da ke addabar Najeriya. Daga cikin matsalolin da Amurka ta buƙaci 'yan ƙasar ta su ƙaurace ma a arewacin Najeriya akwai Borno da Yobe da Adamawa da Kogi da Jigawa da Kwara da Niger da Filato da Taraba da Bauchi da Gombe da Kaduna da Kano da Katsina da Sokoto sai kuma Zamfara. A kudancin ƙasar kuma jihohin da Amurka ta buƙaci 'yan ƙasar ta su ƙaurace ma sun haɗa da Abia da Anambra da Bayelsa da Delta da Enugu da Imo sai kuma jihar Rivers. To daga batun tsaro sai siyasa a Najeriya, inda jagororin jam'iyyar adawa ta ADC suka gudanar da zanga-zangar adawa da matakin hukumar zaɓen ƙasar INEC na soke halascin shugabancin jam'iyyar tsagen David Mark. Cikin waɗanda suka gudanar da zanga-zangar akwai tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da 'yan takarar shugaban ƙasa a zaɓen.